DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A cikin shirin na yau, bayan kun sha labaran duniya, za ku ji cewa masana shari'a Najeriya sun fara fashin baki kan matakin da ɗan takarar shugaban ƙasa jami'ar PDP Atiku Abubakar ke ɗauka wajen shigar da wasu sabbin hujjoji na karatu da za su kai ga soke nasarar da Bola Tinubu ya samu a APC a zaɓen da gudanar. Wani rahoton Bankin Duniya ya nuna cewa darajar kuɗin Najeriya, wato Naira, na daga cikin mafi kuma baya a duniya. Muna tafi da cikakken rahoto a kai. To yayin da Faransa ta ayyana fara janye dakarunta daga jamhuriyar Nijar, malaman addinin Musulunci sun ce wannan lokaci ne na neman haɗin kan 'yan ƙasar don tsamo ta daga mawuyacin halin da ta shiga. Za ku ji cewa manyan shugabannin ƙasashen duniya sun fara nuna damuwa kan saɓanin da ke tsakanin Azerbaijan da Armenia. Wannan da ma ƙarin wasu rahotannin na tafe, to amma bari mu fara da labaran duniya tare da Usman Shehu Usman.
DW labarun duniya.
Tarayyar Turai za ta shiga tsakani don magance yaƙin da ke tsakanin Azerbaijan da Armenia. Ƙasar Spain ta nemi agajin ƙasashen Turai don daƙile baƙin haure. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan rashin ba da kuɗin tallafawa al'ummar Sudan. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta shiga tsakani don magance rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen Armenia da Azerbaijan. Yanzu haka dai ƙasashen biyu na yaƙi kan mallakar yankin Nagorno-Karabakh da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Shugaban Tarayyar Turai Charles Michel ya faɗa wa manema labarai cewa zai karɓi baƙuncin shugabannin ƙasashen biyu a Brussels nan da ƙarshen watan Oktoba. A baya dai ƙasashen Turkiyya da Rasha ne suka shiga tsakani har aka kai ga samun tsagaita wuta, wanda kuma daga bisani ya rushe, abin da ya sa aka koma yaƙi. Da dai an shirya ganawar shugabannin biyu a taron da dukkansu ke halarta yanzu haka a ƙasar Spain, amma shugaban ƙasar Azerbaijan Ilham Aliyu ya yi watsi da ganawar bayan da ya ɗora laifi kan Faransa, wacce ce tana barazanar soja a yankin Karkasov. A yankin Caucasus, wanda ya ce ba abin lamunta ba ne abin da Faransar ke son yi. Ƙasar Spain ta yi kira ga takwarorinta na Tarayyar Turai da su kawo mata ɗauki don daƙile shigowar baƙin haure a kan iyakokinta. Firimiyan Spain Pedro Sanchez shi ne ya yi wannan kiran a taron da ƙasashen Turai ke gudanarwa yanzu haka a ƙasar tasa. Sanchez ya ce ƙasarsa ba za ta magance matsalar baƙin haure da ke shigowa kan iyakar ƙasar ta tsibirin Kanari ba. A yanzu haka dai tsibirin na Kanari da ke mallakar Spain ya kasance wani babban zango da baƙin haure ke shigowa daga Afirka da ƙasashen Gabas Tsakiya. Batun ya taso ne a taron da shugabannin Turai sama da 80 sama da 40 ke yi don duba matsalar ƙasar Ukraine. A gobe Juma'a ake sa ran shugabanni mambobin Tarayyar Turai 27 za su tattauna a ƙasar ta Spain don karɓar sabbin mambobi, inda ake sa ran watakila Ukraine ta zama sabuwar ƙungiya a wato sabuwar ƙasa a cikin ƙungiyar ta EU. Kuna shan labaran daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka bisa rashin samar da agajin gaggawa ga mabukata a ƙasar Sudan, wacce yaƙi ya ɗaiɗaita. A cewar Majalisar ta Ɗinkin Duniya, rashin tsaro da ƙarancin kuɗi na daga manyan abin da ke kawo cikas wajen ba da tallafi. Yanzu haka dai miliyoyin 'yan Sudan ne ke jiran a kawo musu ɗauki bayan da rikicin da ake yi ya shafe su. Babban jami'in ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Clement Weketa Salami, ya ce muna buƙata a isa wato a isar ga agaji ga mutane da suka kai miliyan 18 waɗanda ke buƙatar tallafin gaggawa, amma ba hali bisa ƙarancin kuɗi da kuma rashin kariya ga ma'aikata. Don haka ya kira ga ƙasashen duniya da su kawo ƙarin ɗauki don a ceci al'ummar Sudan, yayin da su kuwa masu yaƙi da juna ya nemi su ba da sarari a kai ga mabukata da ke neman agajin gaggawa. Mahukuntan Zimbabwe sun sanar da mutuwar akalla mutane 100 waɗanda cutar amai da gudawa ta shafa. Mahukuntan sun kuma bayyana cewa akalla mutane 5,000 ne ake kyautar zaton sun kamu da cutar daga watan jiya kawo yanzu. A yanzu hakan dai wannan tashin hankali ya kai ga hukumomi a Zimbabwe sun ɗauki matakai na rage cuɗanyar jama'a, musamman ma wuraren taruwa kamar irin jana'iza ko bukukuwa da ake yi. A yanzu haka ƙasar ta Zimbabwe na ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar ganin abin da aka gani a shekara ta 2008, inda mutane 4,000 suka mutu sakamakon cutar ta kwalara, abinda kuma ya kasance shine mutuwa mafi muni da aka gani a ƙaramin lokaci wanda cutar ta haddasa. Labarin namu kenan a zagayen farko.
Ta gaida Usman Shehu Usman da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da fanninmu na mata da ƙananan yara, wato abu namu, da kuma dandalin matasa. Haka zalika akwai saƙonnin rayun hukuma sauraro. To amma bari mu fara da jigon rahotannin namu. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana cewa batun zargin takardun bogi da jam'iyyarsa ke yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu batu ne da kare mutuncin Najeriya a idon duniya. Don haka ba zai ja da baya ba a ƙoƙarin gabatar da wannan lamari a gaban kotun koli, inda yake ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan ne dai karan farko da ɗan takarar neman shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya mai da martani akan batun zargi na gabatar da takardun bogen da yake yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tun bayan da kotu a Amurka ta yanke hukunci tare da bayyana cewa shugaban na Najeriya lallai ya yi karatu a jami'ar jihar Chicago. Batun da shine babban lamarin da ya dage a kansa a kalubalantar zaɓen da yake yi a kotun kolin Najeriya. Atiku Abubakar da ya bayyana cewa ba gudu ba ja da baya akan wannan batu, kuma yana da amannar wannan shaida da yake da ita za ta sanya ya samu nasara, domin batu ne da ya shafi ɗaukacin tarayyar Najeriya. Yana bayyana cewa
The Constitution prescribes the requirements for those who seek the highest elective office.
Ya ce tsarin mulkin Najeriya ya tsara ka'ida na takardun takara ga duk wanda ke neman shugabancin Najeriya. Don haka bai kamata ɗauki wani lokaci kafin a tabbatar da sahihancin takardun da aka miƙa ba. Dole ne a yi aiki da dokokin da ƙasa ta tsara, domin mutuncin ƙasarmu ne shine a gaba, kuma wannan ya shafi dukkanin 'yan Najeriya ko a ina suke. Don haka ba zan ja da baya ba har sai kotu ta yanke hukunci.
I will only drop the fight when the court rules.
Amma me ke ƙunshi a takardun da jami'ar ta baiwa lauyoyin Atiku ne da suke jin suna da ƙwarin gwiwa a kai har suke ƙara cewa babu gudu ba ja da baya? Barista Kalu Kalu na cikin lauyoyin Atiku Abubakar.
Bola Ahmed Tinubu forged the certificate.
Ya ce na farko dai Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jabin takardu da ya aika wa hukumar zaɓe. Na biyu, sunan da ke a takardar kammala makaranta ya nuna cewa mace ce yake da waɗannan takardu. Na uku, takardun ya nuna cewa Bola Ahmed Tinubu na da takardun sakandaren da ya nuna ya kammala sakandare a shekarar 1970, bayan kuwa a zahiri an kafa makarantar ne a shekarar 1974. Sannan takardar shaidar yi wa ƙasa hidima da ya bayar ya nuna sunansa Bola Adekunle, don haka ban san inda Adekunle haɗu da Ahmed ba.
I don't know where the Adekunle and the Ahmed emerged from.
Tun dai ɓangaren gwamnatin Najeriya ya mai da martani akan wannan batu bisa cewa jam'iyyar ta PDP da ɗan takararta suna ɓata lokaci ne kawai. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya a ɓangaren yada labarai.
Ƙararraki da suka shigar Dukkansu babu hujja, kuma sun gaza gamsar da waɗannan alƙalai cewa ko dai shi shugaban ƙasa da mataimakinsa ba su cancanci su shiga zaɓen nan ba, ko kuma cewa an yi maguɗi a gudanar da zaɓe ɗin. To don haka wannan in ma sun yi je kotu na gaba, za su ɓare ma ƙadangarun bariki gyaɗa ne, domin kawai babu hujja, babu kuma alamun nasara a wannan shari'a nasu.
Kotun kolin Najeriya dai ta tsayar da ranar 15 ga watan Disamba domin yanke hukunci a wannan shari'a da ke ɗaukan hankali sosai a cikin ƙasar da ma ƙasashen ƙetare. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Akan wannan batu ne daga nan Bon na tuntuɓi Farfesa Mamman Yusufari ta wayar tarho, ƙwararre a fannin shari'a tarayyar Najeriya. Na fara ne tambayarsa, shin ina makomar amfani da takardun bogi a cikin harkokin zaɓe a Najeriya?
In har aka samu mutum ya ba wa hukumar zaɓe takarda wacce take ta bogi, to lallai wannan kundin tsarin mulki na Najeriya, dokokin zaɓe na Najeriya, bai cancanci ya tsaya takara ba. In kuma har ya tsaya aka ce ya ci zaɓe, to yana ɗaya daga cikin dalilan da mai ƙara zai iya baiwa kotu ya ce bai yarda da sahihancin zaɓensa ba.
Farfesa, kana nufin idan ta tabbata waɗannan takardu sun saba ƙa'ida, wato shugaba Bola Tinubu sauka zai yi kenan, ko kuma kotu za ta sauke shi?
Abin da nake nufi shine a doka dai ba da takardar bogi ga hukumar zaɓe a laifi ne babba wanda zai sa mutum ya zama to bai cancanci takara ba, kuma za a iya rusa zaɓensa a kotu. Amma mu a matsayinmu na lauyoyi, abin da muke kalla yanzu, wannan shaida in ma ta tabbata gaskiya ne, to ta yi lattin zuwa, domin an riga an yi shari'ar nan a kotu kuma kotu har ta yi hukunci. Yanzu abin da ya rage ɗaukaka ƙara ne a kotun koli. A kuma shari'a irin ta zaɓe, a matsayinmu na lauyoyi, matsayinmu shine kotun ɗaukaka ƙara ba ta amfani da sabuwar shaida da ta bayyana bayan an gama shari'a ta farko. Kai hasali ma ita kotun farkon kanta akwai iya lokacin da ake da shi a dokance wanda mutum zai iya shigar da ƙararsa kuma ya shigar da shaidun da yake da su. Wannan lokaci kuma shine kwana 21 bayan an ayyana wanda ya ci zaɓe. Idan an ayyana sakamako, duk wanda bai yarda da sakamakon ba ko kuma bai yarda da dacewa ta ɗan takara ba, to yana da kwana 21 ya kai kotu ya kalubalanci wannan ayyana sakamako. In har zai shigar da takardunsa cikin wannan lokacin kwana 21 daga ayyana sakamakon zaɓe, ya zamanto a kwana na 22 ko kuma wasu kwanaki da suka zo bayan wannan 21 ya samu wata shaida da za ta yi masa amfani, inda zai kawo su gaban wannan kotu, to kotu ba za ta yi amfani da wannan shaida ba domin lokaci ya riga ya kure.
Farfesa, kana so ka ce dai wannan kamar dai an riga an wuce wurin, ba batun sake waiwayar wannan tunda hujjojinsa ba sa cikin waɗanda ya gabatar a ƙara tun da fari.
Eh, an wuce wurin. Hujjojinsa, ya gabatar da hujjoji a gaban kotun farkon, amma hujjojin kotu bata karɓe su ba, ta yi amfani da su, ta ce ba cikakkun hujjoji ba ne da za a yi aiki da su.
To Farfesa, da a ce misali Atiku Abubakar ya gabatar da waɗannan hujjoji a cikin waɗannan kwanaki da ya kamata a ce yayi kuma aka tabbatar, Bola Tinubu mataimakinsa za a bawa ko kuma rushe zaɓen za a sake sabo, ko kuma wanda ya na biyu za a bawa?
Inda a ce abin ya tabbata cewa takardun nan na bogi ne, kotu ta karɓi haka, ta yadda da haka, to lallai zai shafi zaɓen da aka wa shi Bola Tinubu. Kotu za ta yi hukunci cewa zabensa ba sahihin zaɓe ba ne, shi ba sahihin ɗan takara ba ne, wadda kuma za a rantsar ba zai yiwu ya zamanto shi mataimakinsa ba, domin mataimakinsa ai tikitin su ɗaya da shi Bola Tinubu. Sai dai in a Atiku Abubakar ya nemi cewa idan har aka samu cewa Bola Tinubu bai cancanta ba aka rusa zabensa, to shi ne na biyu a ƙuri'a, a ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe. Kotu kuma za ta iya yin haka, za ta iya ayyana Atiku Abubakar a matsayin wanda ya ci zaɓe, ta kuma umarci hukumar zaɓe ta janye takarda da ta ba wa Bola Tinubu ta baiwa Atiku Abubakar.
Farfesa Mamman Lawan Yusufari kenan, masanin shari'a a Najeriya. Kuma da shi ne ma muka kawo ƙarshen jigon rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan shiri. To madalla. Wani rahoto da Bankin Duniya wallafa ya nuna cewa darajar takardar kuɗin Najeriya wato Naira na ci gaba da yin faɗuwar baƙar tasa a fagen kasuwannin duniya. Dalilin kenan da ya ƙara mayar da ƙasar cikin jerin waɗanda suke koma baya a nahiyar Afirka. Lamarin da ke ƙara ta'azzara rayuwar al'ummar ƙasar, musamman ma talakawa. Wakilinmu na Legas Mansur Bala Bello ya duba mana wannan batu kamar yadda za ku ji ƙarin haske a cikin wannan rahoto nasa.
A wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar kan darajar kuɗaɗen ƙasashen nahiyar Afirka kuwa, ya tabbatar da cewa naira kuɗin Najeriya da kuɗin ƙasar Angola na sahun gaba wajen taɓarɓarewa. A rahoton da bankin ya fitar mai taken Africa Falls a turance, ya nuna cewa a bisa wannan taɓarɓarewa ya haifar da tsadar kayan mu'amala na yau da kullum a cikin ƙasar baki ɗaya.
A yau dala dai abin da ta tsaya ko take kai ana sai ita 997 a yau. Pounds kuma ana sai da shi 1,510. Euro kuma ana sai da shi 935.
Wannan dai farashin kuɗaɗen ƙasashen waje kenan daga bakin Alhaji Mutar, manajan wani kamfanin Bureau de Change a Lagos. A sabili da haka ne na tuntuɓi masanin tattalin arzikin ƙasa Alhaji Kasimu Garba Kurfi kan wannan hali da Najeriya ta samu kanta a ciki.
A lissafin duniya duk kuɗin da suka yi haka, ai in ka ce masu sun faɗi warwas, an sama da kishi 60 kuɗin mu suka yi ƙasa. Wannan kuma ba wani abu ya ja mashi ba illa abubuwa biyu. Na farko, gwamnatin tarayya ta mai da canji kaifi ɗaya. Amma lokacin da ta mai da canji kaifi ɗaya ɗin nan, ba ta tsaya ta yi lissafin ba me zai je dawo. Rishin wannan lissahi shi yasa tuni Central Bank akwai abubuwan da take sai da kuɗi ana kiransu forward contract. Cewa ka kawo naira yanzu za mu baka dala nan gaba. So Central Bank ta yi wannan kuma na biliyoyin dala.
Ko shakka babu 'yan Najeriya na ji a jikinsu bisa tsadar rayuwa, kamar yadda wani ya shaida min wanda bai so a bayyana sunansa ba.
Maganar gaskiya, ko yaro ɗan ƙarami yana gani a gidansu, da mai kuɗi da wanda ba shi da kuɗin, babu wanda bai san da wannan abu ba. Sai dai kawai mu ta addu'a, kuma sannan mu yi wa shugabanninmu fata, domin muna neman a yi mana rescue, muna neman ceto.
A bincike ya nuna cewa tun daga farkon wannan shekara naira ke ci gaba da faɗuwa warwar a cinikayya da kuɗaɗen ƙetare. Sai dai Alhaji Kurfi ya ce mafita ya zama wajibi a neme ta bisa ilimi.
Na farko, menene muke saida muna samun dala? Shine ɗanyen mai. So idan gwamnati za ta rince idonta ta tashi tsaye daga duk hanyar da za ta bi ta bi an daina satan wannan. Maimakon miliyan 1 da muke saida a rana, a ce yau muna saida miliyan 2. To kaga kuɗin da za su shigo na dala ya ƙaru, in kuma kuɗi suka ƙaru abubuwa za su daidaita. Na biyu, ko ta je ta ranto kuɗi.
A yanzu haka dai duk matakin da hukuma ta ɗauka na magance wannan matsala sai wuta ta sake ruruwa tamkar ta daji. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To kada da a sha'aba, ana tare da sashen Hausa na DW, sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A Najeriya, matsalar tsaro ta sace ɗalibai 'yan mata a jami'o'i da yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa ta sake kunno kai, lamarin da wasu ke cewa na barazana ga ilimin 'ya'ya mata, musamman a arewacin Najeriya.
Ka tabbatar da yanzu dai duk wanda yake cikin hayyacin shi bai zai ɗauki 'ya'yan shi ya kai su irin wa'annan jami'o'i da ke wannan ɓangare na Najeriya ba.
Ya lamarin yake a yankunan ku? Kuma mai wannan matsala da ta ci ta cinyewa take nunawa a ƙasar?
Yana ƙara nuna rauni da gazawa na jami'an tsaron Najeriya.
Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To sai a biyo mu domin kasancewa da wannan shiri. To a jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyi da dama da ma malaman addini sun yi kira ga 'yan ƙasar da su kasance cikin cikakken haɗin kai domin cimma burin da suka sanya a gaba na neman tabbatar da 'yancin ƙasar da ma ci gabanta. Hakan na zuwa daidai lokacin da ƙasar Faransa ta sanar da matakinta da fara janye dakarunta daga Nijar, inda kuma ake zargin wasu 'yan Nijar ɗin da haɗa baki da wasu 'yan ƙasashen waje domin haddasa tashe-tashen hankula a ƙasar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun da aka sanar da mugunyar aniyar da wata ƙasar waje ke yi na tayar da hankali a cikin ƙasar ta Nijar tare da haɗin bakin wasu 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje da ma na cikin gida, sai lamura suka soma sauyawa, kama daga hukumomin tsaro da ma malamai zuwa 'yan farar hula masu sa ido a muhimman titunan birnin Yamai da ma iyakokin ƙasar, inda kowa ke taka tsantsan tare da shan alwashin sanar da hukumomi duk wani lamarin da ba a yarda da shi ba. Muhammadu Abdulrahman shine uban ƙungiya na Kwasna, kwamitin da ke sa ido a manyan santoci na birnin Yamai.
Wanda ya ce ga labarin da suka samu akwai manakisa sosai, ciki kuwa har da ta'addanci na kisan kai ga wasu rukunin mutane a ƙasar ta Nijar.
Sun ɗauki mercenaire, irin mutanen da ake biyan kuɗi don su zo su kashe mutane, zaɓaɓɓun mutane. To shine sabon gwagwarmayar da Faransa take so ta ɗora bisa wannan. Mu ya yi wata ɗaya da rabi da kullum muna nan muna da brigade de bisan duka ramfuwan nan Yamai. Yanzu ko ne tahiyar ta hima ta ba da ƙarhi, motocin da ke huce duk wanda muke shakku da shi za a bincike shi, in mun ga abin da za a ba da bayani mu haɗi ma jama'an tsaro. Al'umma kowa ya shirya, kowa ya buɗe idon shi, kowa ya buɗe kunnen shi. Tunda yaƙin nan yaƙin ƙasa ne, in dai mun ka bari wannan gwagwarmaya ta huce mu suka kada mu, to hal abada Nijar ba ta samu incin kanta.
Sai dai daga nasu ɓangare malaman addinin musulunci da ma magabata na gargajiya sun sha alwashin ƙara matsin ƙaimi wajen yin addu'o'i. Kuma da yake magana kan mahimmancin haɗin kan 'yan ƙasar ta Nijar, Shakka Abubakar Ibrahim ya ce babu babban butulci kamar wani ɗan ƙasa ya yarda a cuci ƙasar shi.
Idan muka ɗauki haɗin kai, muka ɗauki kyakkyawan niyya domin kare ƙasarmu, domin kare mutuncinmu, domin kare arzikin ƙasarmu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana iya rasa ranka domin kare ƙasarka, kana iya rasa ranka domin kare 'yan ƙasarka, kana iya rasa rayuwarka domin kare arzikin ƙasarka. Kuma in ka rasa ranka cikin ɗaya daga cikin uku nan, ka mutu ɗan aljanna. Waɗanda 'yan ƙasa ne ake gama kai da su domin a zo a cutar da ƙasa ko kuma 'yan ƙasa, wannan sai mu ce abin kunya ne ga cikakken ɗan ƙasa. Allah ya shirye su.
Ana cikin wannan yanayi ne dai aka waye gari da wata takarda da ke nuni a hukumance cewa ƙasar Faransa za ta soma janye sojojinta waɗanda suka kai kimanin 3,500 da ke jibge a ƙasar ta Nijar tun daga wannan mako. To koya wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da haka? Ga dai ra'ayoyi somawa da Malam Kabiru Isa, masana harkokin tsaro da zaman lafiya a yankin Sahel.
To mu a matsayinmu na ƙungiya mai fafataka neman zaman lahiya a cikin Sahel, cikin Liptako Gurma da ƙasar tamu ta Nijar kuma, sai mu ce mun yi ma Allah godiya. To sai dai ba nan gizo ke saƙa ba. Kamata ya adibi abin sau da ƙawa, a sa ido a ga lalle sun tafi sun tattara nasu da nasu, haƙiƙa sun bar ƙasar bari na gaskiya, ba bita da ƙulli ba.
Sunana Isaka Halidu Fatimata. To a matsayina na 'yan ƙasa sai in ce ya kai wajen wata guda dare da rana muna tsaye tsayin daka, muna ƙoƙarin mu ga ƙasar Faransa ta jaye sojojinta daga ƙasarmu. To yau sai mu ce alhamdulillah.
Koma da yake ba su yarda suka yi magana a cikin wannan rahoto ba, akwai wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke ganin cewa ficewar sojojin ƙasar ta Faransa daga Nijar ba alheri ba ne. Kalaman da mafi yawan 'yan ƙasar ke cewa son kai ne kawai na masu goyon bayan waɗanda suka yi dalilin zuwan waɗannan sojoji na waje domin biyan wasu bukatu nasu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Daga jamhuriyar Nijar kuma bari mu dawo nan nahiyar Turai, inda shugabannin ƙasashen kusan 50 na nahiyar Turan suka bayyana damuwarsu game da tsamin dangantaka da ke ƙara kamari tsakanin Azerbaijan da Armenia, da ma rikicin siyasa a Washington da zai iya haifar da taimakon da Amurka ke baiwa Ukraine. Sai dai duk da ƙin halartar taron koli da EU ta shirya a Granada da ke Spain don neman bakin zaren warware rikicin da ke tsakanin sassan biyu. Amma Azerbaijan ta ce a shirye take ta tattauna da Armenia a ƙarƙashin EU bayan nasarar da ta samu a Nagorno-Karabakh. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Babu dai taron manema labarai da aka shirya a Granada na Spain bayan taron koli da shugabannin na Turai suka shirya da nufin gano bakin zaren warware matsalolin da ke addabar su da ƙawayensu. A hukumance dai rashin daidaiton ajandar Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ne ya hana su fuskantar mafarauta labarai. Amma a zahiri rashin halartar shugaba Ilham Aliyev na Azerbaijan saboda cin karo da adawa da Turai ne ya dagula musu lissafi. Sai dai Firaministan Armenia Nikol Pashinyan da ya tattaki zuwa zauren taron ya yi tur da wannan matsayi, tare da ganawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da kuma shugaban Majalisar Turai Charles Michel. Fadar mulki ta Bakudi ta ci nasara cikin kiftawa da bismillah akan 'yan awarin ƙasar Armenia na Nagorno-Karabakh a fafatawa da suka yi tsakanin su, lamarin da ya sa al'ummar yankin ƙauracewa matsugunansu. Amma Hikmet Ajiyev da ke ba da shawara ga shugaban Azerbaijan ya soki matakin ƙasar Faransa na ba da izinin mika kayan yaƙi ga Armenia domin kare kanta daga makociyarta Azerbaijan. Hasali ma dai ƙasashen Armenia da Azerbaijan sun zargi junansu da harbe-harbe kan sojojinsu da ke kusa da kan iyaka ba tare da bayar da rahoton jikata ko kuma asarar rayuka ba. Armenia da Azerbaijan sun taɓa tsunduma cikin yaƙi sau biyu a tarihinsu. Na farko dai a lokacin wargajewar tarayyar Soviet, na biyu kuma a shekara ta 2020 lokacin da suke neman maida yankin Nagorno-Karabakh ƙarƙashin ikonsu. A A yanzu ma dai Armenia na fargabar cewa makwabciyarta Azerbaijan na iya kaddamar da farmaki a yankunanta na kudancin ƙasa. Sai dai Ursula von der Leyen, shugabar hukumar zartaswa na ƙungiyar tarayyar Turai, ta ce gamayyar wannan nahiya ta Turai na kan bakata na ci gaba da agazawa Armenia.
We strongly support Armenia and support it in its humanitarian needs.
Ta ce muna matuƙar goyon bayan Armenia tare da tallafa mata kan bukatunta na jin ƙai.
We have already allocated 5
Mun riga mun ware miliyan 5.200 na euro. Ina farin cikin gayawa Prime Minister cewa mun ninka wannan adadin zuwa euro miliyan 10.400. Saboda haka muna ba da tallafin kasafin kuɗi kai tsaye na euro miliyan 15 a ƙarƙashin shirin shekara-shekara na ƙasar. Za mu ci gaba da tattaunawa kan irin taimakon da za mu ba wa Armenia a cikin wannan mawuyacin hali.
and we will discuss what else we can do to support Armenia in this difficult situation.
Prime Minister Nikol Pashinyan na Armenia ya gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, inda suka tattauna batun kwanciyar hankali da kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasashen yankin Caucasus. A nasa ɓangaren, shugaba Zelensky na Ukraine ya samu goyon baya daga takwaransa na Faransa Emmanuel Macron da kuma tallafin makamai daga ƙasar Spain. Sai dai duk da sabon kunshin kuɗi na euro biliyan 10 don tallafawa Ukraine har shekara ta 2027, Turai ita ce ba za ta iya maye gurbin taimakon da Kiev ke samu daga Amurka ba. Amma dai a cewar shugaban Ukraine Zelensky, tana da rawar takawa a wannan yaƙi.
Europe has its own potential for strength and its global role, as powerful as
Ya ce Turai na da nata ƙarfin da an gizanta a duniya, wanda ya kamata ya kasance mafi tasiri a cikin dukkanin batutuwa da ke da mahimmanci ga wannan nahiya. Kuma game da guguwar siyasa kuwa, na da yaƙinin cewa Amurka na da al'umma mai ƙarfi, da hukumomi masu ƙarfi, da ƙarfi na demokradiyya.
they are strong strong society with strong institutions, strong energy of democracy.
Kuma kwanan nan da na kasance a Washington, na tattauna da shugaba Biden.
And I was recently in Washington, talked with President Biden.
An dakatar da taimakon da Amurka ke bawa Kiev sakamakon rikicin siyasa da ke ci gaba da taɓarɓarewa a birnin Washington, wanda ya kai ga hamɓarar da kakakin majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Kevin McCarthy saboda adawa da jam'iyyar ke yi ga ci gaba da tallafawa Ukraine.
Ta gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto. Daga Turan kuma bari mu je yankin Asiya, inda lokacin da ƙasar China ke kan ganiyar bunƙasar tattalin arziki, ta gina filayen jiragen sama da tashoshin jiragen ƙasa a ɗaukacin biranen ƙasar cikin shekarun da suka gabata, inda ta faɗaɗa kayayyakin da ake amfani da su. Sanya jari domin gina tattalin arziki ya zama abin da aka sanya a gaba. Ko da yake yanzu galibi an daina amfani da abubuwan sosai. To ko me hakan ke nufi ga tattalin arzikin ƙasar? Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto a kai.
Duk wanda yake tafiya tsakanin biranen Shanghai da Beijing na ƙasar China yana sane da jiragen ƙasa na zamani masu tsananin gudu na kilomita 350 cikin sa'a guda. Jirgin na tafiya kan lokaci, sai dai biranen da ke kan hanyar akwai wuraren da aka kammala ayyukan ci gaba, kuma babu kowa, sannan akwai wuraren da aka tsaya da ayyukan. A galibin tashoshin da ke kan hanyar babu fasinjojin da za su shiga jirgin, ga kuma gidajen da aka kammala babu masu shiga. Farfesa Michael Pettis, mai binciken tattalin arziki na Jami'ar Peking, ya tabbatar da abin da ke faruwa.
Yeah, and in many ways, the poster child is Guizhou, which is a province
A wurare da dama irin yankin Guizhou na kudancin China mutane suna da kuɗi ƙalilan ne, amma akwai gadoji da hanyoyin da aka gina a tsaunukan yankin. Matsalar ita ce ababen ba sa samar da kuɗin tafiyar da su.
that once they build enough infrastructure for their level of development, they can't really stop.
Masanin ya ƙara nunar da cewa kimanin kashi 70 cikin ɗari na jiragen ƙasa masu tsananin gudu suna China, idan aka kwatanta da cewa kashi 17 cikin ɗari na tattalin arzikin duniya ke fitowa daga ƙasar. Sannan ƙasar ta China tana son gina ƙarin layukan dogo na jiragen ƙasa masu tsananin gudu cikin shekaru 5, kamar a haɗa na ƙasashen Jamus da Spain da Faransa da Japan da suke aiki. Haka ya nuna mahukuntan China sun kaucewa hanya. Farfesa Michael Pettis ya ƙara da cewa zuba jari shi kansa baya kawo yalwata, musamman idan babu ci gaba mai ɗorewa.
Investment is about 44% of GDP.
A gaba ɗaya zuba jari kashi 44 cikin ɗari ne na abin da tattalin arziki ke samarwa, wannan na da yawa. Yadda aka saba a ƙasashe kimanin kashi 33 cikin ɗari a duniya, matsakaici shine zuba jari na kashi 25 cikin ɗari.
And globally, investment is about 25% of GDP.
Me haka yake nufi nan gaba?
Shin mahukuntan China za su soke wasu daga cikin tsarin sabbin gine-ginen, amma ta yaya za su ci gaba da samar da tsarin ci gaba ta ɓangaren masu zaman kansu? Akwai yiwuwar samun ƙarin albashi, kuma mai yiwuwa ba za a rasa guraben ayyuka masu yawa ba. Masanin tattalin arzikin Farfesa Michael Pettis ga abin da yake cewa kan haka.
But when you cut back on all of this investment, you're firing workers.
Idan ka katse duk wannan zuba jarin, zai janyo ma'aikata su rasa aiki, domin haka yana da wuya ka ƙara albashi bai janyo rasa aiki ba lokacin da aka rage zuba jari. Ba abu ne da ba zai yiwu ba, sai dai na buƙatar ƙwarin gwiwa na siyasa, saboda akwai wuyar aiwatarwa.
But it involves huge transfers that are politically extremely difficult to do.
Yanayin ya jefa mahukuntan China cikin mawuyacin hali, abin da ya haifar da ƙalubale ga shugabancin ƙasar kan hanyar tafiyar da tattalin arziki. Zai yi wuya a tarihi a samu tattalin arziki da ya samu irin wannan bunƙasa cikin ƙanƙanin lokaci, amma yanzu shi ma ga matsalolinsa sun kunno kai.
Ta gaida Suleiman Babayo. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga ga fannin al'amuran harkokin matasa.